Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin za mu tattauna batutuka ne da dama dangane da abin da ya shafi siyasar Najeriya da kuma wasu ɓangarori na rashin tsaro da kuma ƙila waƴansu abubuwan za su iya shigowa a cikin shirin namu. Muna tare da Malam Yusha'u Albani. Akramakallahu, barka da shigowa. Ka shigo lafiya? Wa alaikum salam. To masha Allah. A kamar yadda ka ji a shimfiɗa na faɗa, muna so mu tattauna batutuka ne da dama a ciki, ɗauka daga abin da ya shafi siyasa, rashin tsaro da kuma waƴansu abubuwa da za su iya biyowa baya. Farko bari mu ɗauki abin da ya fi jan hankalin mutane a wannan ƙasa tamu, shine rashin tsaro, wanda yake abubuwan nan suna ta ƙara ta'azzara da makamantansu. To abin mamaki kuma, idan ka shiga social media, tunda nan ne za ka samu labarai na asalin abubuwan da ke faruwa tsakanin ainihin al'umma talakawan Najeriya. Sai ka ga ana maida abun ya zama kamar faɗan addini, domin an riga an lura cewa babu inda za a taɓa 'yan Najeriya in ana so a raba kansu illa irin abin da ya shafi addini da makamantansu. Ɗauka batutuka da yake faruwa a Jos da irin wannan ƙazantar abin da ya faru na kisa. Allah shi kyauta, Allah ya wadaran wanda suka yi wannan aiki da makamantansu. Me za ka ce?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Manzon Allah dama ya yi bayani cewar in an zo ƙarshen duniya, wato fitinoni za su yi yawa, wa yaksurul harb, yaƙe-yaƙe za su yi yawa. To ai an zo ƙarshen duniya ne. Domin mu mutanen yanzu ne, mu ne mutanen ƙarshen duniya. Babu kuma wasu jinsin mutane da za a kawo, daga kanmu za a yi tashin ƙiyama. Saboda haka an zo the end, ƙarshen duniya ne. To don haka abin da Annabi ya faɗa shi ne yake ta faruwa. Shi ne yake ta faruwa. Babban matsala shi ne ƙasashen da suka ci gaba da sun yi mulkin mallaka. Mafi yawanci abin da yake faruwa, su Allah bai musu arziki na irin minerals, kamar ma'adanai haka iri-iri na ƙarƙashin ƙasa, su Allah bai ba su ba.
Ko kuma ya ba su dai ba a gano ba?
A'a, ma'anan bai ba su ba, ba wai ba su da shi kwata-kwata ba, amma ba su da shi da yawa. Ai Allah ya kakkasa abin. Arzikin duniyan gaba ɗaya ya fi jibge shi a Asiya da ƙasashen Larabawa da Afirka.
Waƴannan nahiyoyi guda uku kenan.
Eh, to duka wasu ma'adanai da kake gani da ake a harkan technology da shi, to an jibge su a gun. Shi kuma Allah shi ya halicci mutane, ya fi sanin kowa dama, ya fi sanin abin da zai zo ya kasance. Su kuma Turawa da kaga sun ƙirƙiro technology nan, ai daga Afirka suka koya. Afirka ne suka koya musu.
Ta ina?
Ilimai mana, da Bature ya san kimiyya ne? Duk wasu abubuwa na science Bature ya sani? Ba su sani ba. Da nan Afirka da Larabawa suka haɗu, su suka sanar da su harkan kimiyya. To, amma shi yasa Turawa suke ɓoye tarihin Afirka, suke cewa Afirka wai ba su da tarihi, ba su da komai, duka ƙarya ne. Lokacin kai hatta bayan gida, da Bature bai san a tona shadda toilet naka a cikin gida ba. Zuwa suke yi su kai shi daji su zubar, wani ƙaton kwantena a je daji a ta zubarwa, ko kuma a je a ta yi a daji. Haka suke, ƙazamai ne kuma.
Kana nufin ƙazamai na ƙazanta dai sosai wannan.
Eh, ƙazanta sosai, ƙazanta.
Da kuma Za mu iya cewa to haka ne jahilai ne ma.
A jahilai ne dama mana, number one. Ji mutanen Nijar suka ce lamba ɗaya. To lamba ɗaya ne, jahilai ne lamba ɗaya. Sai Bature fa yayi wata 2, 3 bai wanka ba.
Ya wayansu sun tabbatar masu zama da su har yanzu suna da wannan ɗabi'an wayansun su.
Yawwa, to wannan abubuwan da sannan abubuwan da duk ba su san harkan technology, hatta harkar medicine wannan ba su da ilimi.
Larabawa ne, mutanen Afirka ne da Larabawa Indiya su suka koya musu. Sai tsafe-tsafe, tsafe-tsafe ne suke.
To ai da kuma ana ganin kamar Afirka su ne masu tsafi.
A'a, to su lokacin su ba tsafe-tsafen ne suke, sun yi believe da tsafi. To ai ba su da technology, tunda ba su da mutum ne an ƙwace masa wani abin da ya iya kuma ba a bashi wani ba. Ka gani? To su ba su lokacin ba su suna cikin jahilan da ka faɗa, suna cikin duhun kai, suna cikin jahilci. Duk wani abun da ka sani na science and technology daga nan Afirka ne sai kuma ƙasashen Larabawa aka kai musu. Saboda haka Bature da duk jahili ne, irin jahili ɗin nan wanda suke cikin duhun dulum, wato irin kamar duhun da ba za ka ga tafin hannunka.
Okay, now tunda muna magana ne akan tsaro, ya aka yi suka yi deluding ɗin mutane har duniya suka fahimci kamar su ne suke da sani ba kuma mu ba?
To an zo aka wayar da kansu. Daga baya aka zo akwai jami'o'i, jami'an da ake alfahari da ita na abin Ingila da Amerika, duk daga baya ne da suka koyi ilimin suka ƙirƙiro waɗannan jami'o'i, duk daga nan Afirka ne. To kuma da Musulmai suka zo suka ci Andalus, Spain, aka giggina jami'o'i da sauransu, Turawa suka shiga, suka koyi Larabci, suka koyi yadda za su koyi science and technology da sauransu, don da aka yi kimiyya da harkar engineering duk kafa Musulmai suka koya musu. Kawai da aka wayi gari shikenan sai reshe ta juye da mujiya.
Su Musulman ina suka koyi wayannan abubuwa?
A'a, to ka san dama ilimin asali daga UFO ne. Unidentified Flight Object of Flight Search. Wato daga wajen UFO ne suka koya. Ai ka lura mun ce wannan ginin Egyptian da aka yi na wannan dala ɗin.
Pyramid ɗin.
Yawwa, to ai mun ce ba wasu Egyptians suka gina ba. Adawa ke mulkin gurin. Adawan nan tun daga nan wajen Egypt har ya tafi Palestine, har ya wuce ya tafi ƙasan su Jordan, Iraq, Iran, abin nan Saudi Arabia, duka ya tafi, su suke mulkin gurin a lokacin nan. To wajen shekara 6,700 aka fara gane civilization a can ƙasan Saudiya. To saboda haka wannan ginin da aka yi na Egypt ɗin na ban mamaki, akwai wasu gine da aka yi duniya ta zo ta same su, that is seven windows. An ma ƙara waɗansu, an gano wasu sun ƙaru sun wuce bakwai, wanda civilization ne na mutanen da. To UFO ɗin nan su suka taimaka ma Adawa aka yi wannan gini, saboda duwatsun da aka ɗora nan na Egypt, dutse fa kamar haka block shine block ɗaya, kinkimemen dutse, amma a ce an jera miliyan har sararin samaniya, ai ka san wannan ɗan adam, ordinary ɗan adam
Har yanzu dai bincike ana ta hasashe ne. In ka bincika za ka ji an ce dai asali ba ɗan adam ya yi shi ba. Ana dai ta hasashe, a ce wannan, a ce wannan, a ce kowa dai masana suna
To in ka kula ai Ƙur'ani ya ce duka ilimin da aka ba mutane yanzu, ba mu ba ku ilimin abin da muka ba mutanen da ilimi, ku ba mu ba ku 1 bisa goman wannan ilimin. Misali, a kasa 10, 10 a cire ɗaya, ɗayan shi kuma a sake kasa shi 10, sannan a cire ɗaya. To wannan ɗayan ma da aka cire ɗin na kashi ɗaya aka ci cikin su 10, to mutane yanzu ba a ba su ilimin da aka ba mutanen da. Fama balagu mi'shara ma atainahum. Allah ya ce ba mu ba ku ɗayan 10, a cire ɗaya a cikin 10, a sake pieces ɗin shi ya zama 10. To ɗaya daga ciki ma ilimin da muka ba mutanen da, ku na yanzu ba mu ba ku ba. To shi ne aka gano wasu ƙarafuna a Rasha, aka ce wannan ƙarfen ana ganin zai kai about 300 million years later ago.
Ago.
To kaga duniyar fa ba wai yanzu, forget about cewar wai Big Bang ya fashe wajen about 13 billion years ago. Ha, babu wanda ya san lokacin da aka yi duniya.
Okay, malam.
To kana ji? To wannan ilimin da aka samu har mutanen Afirka da Larabawa da Indiya Larabawa suka samu, har aka je aka gina university, jami'o'i, inda duk suka yi mulkin musulunci, Turawa suka zo suka koyi ilimin.
To shine da suka yi zurfi a ciki, saboda makirci irin na Bature, sai suka juya abin. Ka san Yahudawa su ne iyayensu. Sai suka juya abin, suka juya, suka juya shi, har aka wayi gari cewar waɗanda su suka koya musu sai suka koma bayansu.
Sun yi amfani da wasu hikimomi ke.
Da hikimomi. Kuma wannan duk sharrin Bani Yahudu ne, duk sharri ne na Bani Yahudu, sharrin Yahudawa ne. Saboda haka su Yahudawa Allah ya la'ance su. Ba za ka ce Allah ya la'anci Bani Isra'ila ba, amma Yahudawa Allah ya la'ance su saboda sun bar tsarin Allah. Ko wanda suke bin addinin Almasihu yanzu, ai Yahudawa ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su kuma yarda da risala manzancin Annabi Isa ba. To saboda haka duk wani abubuwan da kake gani ake kitsawa na rashin tsaro a duniya, asali Yahudawa su suka assasa shi.
To me yasa mutane, malaman addini ba za su mai da hankali ba wani ɓangare, a wani point da kai magana yanzu, su kansu Jews, Yahudawa, ba su yarda da Annabi Isa ba alaihi salam. Musulmai kuma sun yarda da Annabi Isa. Masu bin Almasihu su kansu Annabi Isa sun yarda da shi. Kuma mafi kusa da su su ne musulmai. Saboda sun yarda da abin da su Kiristocin suka yarda da shi. Sai dai kuma bambancin yaddan kawai, akwai saɓanin yaddan yadda su, misali abin da nake so in ce a nan, yadda Kiristoci suka yarda da Annabi Isa, musulmai sun yarda da shi amma ba ta irin wannan yardan ba. Mu mun yarda da shi a matsayin ne annabi, su kuma wasu ɓangare sun yarda da shi a matsayin kamar Allah misali. To kaga mun yarda, mu mun yarda da shi Allah ya aiko shi, su ma sun yarda da shi tunda sun ce Allah ne ya aiko shi, amma kuma Allah ne ya shigo a siffar shi da makamantansu. To a nan me yasa su mabiya Almasihu ba za su gane cewa Yahudawa da suke ganin su sun fi mai da hankali ga Yahudawa? Saboda it's obvious Kiristoci sun fi son Yahudawa fiye da musulmai, while su kuma Yahudawan ba son Kiristoci suke ba. Me yasa Kiristocin duniya ba za su iya gane haka ba? Bari mu bar duniya mu kawo mu dawo nan Najeriya, Najeriya mu tsaya a arewacin Najeriya. Me yasa Kiristocin Najeriya ba za su iya gane cewa Yahudawan nan ba sa son su kuma ba su yarda da su ba? Duba da abubuwan da yake faruwa a Jos nake maka magana yanzu, da in ba a hankali ba komai na iya faruwa.
To, ka san abin da yake faruwa, a su Yahudawan nan su suka ƙoƙarin ma jirkita addinin Almasihu ɗin. Saboda sun shigar a rigar addinin Almasihu suka yi ƙoƙarin jirkitar da wasu abubuwa. Haka sun yi ta zama su ma suna ta amending, suna ta gyare-gyaren wasu abubuwa to a cikin addinin nasu. To kaga misali, Ƙur'ani ya yi identifying, ya ce za ka samu mutanen da suka fi kusa da musulmai su ne waɗanda suke ce su nasara ne, mabiyan addinin Almasihu, mabiyan Almasihu.
Ƙur'ani ya Allah ne ya gaya mana.
Ƙur'ani ya Sosai. Saboda Allah ya nuna soyayya da kusanta tsakanin musulmai da mutanen Almasihu ya fi su, an fi samun kusancin soyayya da danƙon zumunci tsakanin su fiye da Bani Yahudu.
Bari in yi wata magana nan masu kallon mu. Wannan magana da Malam Yusuf Albani ya faɗa aya ce daga Alƙur'ani mai girma, cewa Allah ne ya faɗa da kanshi cewa Nasara sun fi kusa da musulmai, ma'ana mabiya addinin Almasihu sun fi kusa da musulmai fiye da Yahudawa. Ina fata mabiya Almasihu Kiristoci kuna jin wannan. Mu Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Abin da yasa nake cewa mu, kada wani ya ce cewa kana aikin jarida kuma kana sa kanka ciki, saboda na faɗa a cikin ɓangaren musulmi shi yasa nake wannan magana. So Ƙur'ani ne ya faɗa cewa mabiya addinin musulunci sun fi kusa, ko kuma mabiya addinin Almasihu sun fi kusa da soyayya da musulmai. Ina fata mu riƙe wannan point ɗin. Na'am.
To, saboda haka bisa ga Yahudawa, don me? Saboda ai in ka kula, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo masa manzanci, farkon aiko masa manzanci a cikin garin Makka, suna cikin ƙunci ne, an hana su addini. Kamar yadda Annabi Isa lokacin da ya zo, Romawa suka sa shi a ƙunci da mabiyansa, suna ƙoƙarin su kai su kashe shi. Allah ya zo ya ɗauke shi zuwa sararin samaniya. To kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ya tsananta, ya umarci wasu sahabbansa su gudu su koma su zo ƙasar Habasha. Habashan nan, sarkin Habashan nan mai bin addinin Almasihu ne. Annabi ya ce akwai wani sarki, Allah ne ya gaya mai, Annabi bai taɓa fita daga cikin Jaziratul Arab, cikin ƙasan Saudiya, ya tafi wata ƙasa tuwa, bai taɓa zuwa ba.
Balantana ce ya je ne.
Yawwa, Allah ne ya gaya mai akwai wani sarki, ku tafi wurin shi. Ya sa aka rubuta leta, in kun je ku bashi.
A masu kallon mu, wannan tarihin da malam yake bayarwa shahararre ne, kuma 'yan social media za mu je mu amshi sako idan muka dawo, saboda akwai masu ƙaryata wannan maganan, ba su fito su ce maka ƙarya ba ne, amma lafizansu yana ƙaryata wannan hadisi. Bari mu amshi wannan sako. Haka ne, kusa da ƙarshe, idan muka duba a lokacin ka, 'yan siyasa ko kuma 'yan Najeriya sun ji daɗin ainihin mulkin ka, akan yi amfani da mafi akasari har aka yi maka lakabi da ainihin Maradona. Ya kake ganin siyasar Najeriya a yanzu?
Yadda take yanzu, ba abu ba ne wanda mu dattijai za mu so mu shiga. Sai dai ku yara a dinga rigima da ku, don wasu abubuwan ba za mu iya ba, ko kuma wasu abubuwan ba za mu yarda da su ba.